A magana ta gaskiya, kamar yadda na gaya miki, Alhaji Labaran da kike gani, hamshakin mai kuɗi ne fiye da duk yadda mutane suke tunani. Abin da ya sa ya ɓoye kansa haka, mace ta gari ya rasa, nagartacciya wacce za ta kula masa da kanta. Kuma kin san yanayin mata, dole ne idan ana so a samu tagari sai mutum ya ɓoye kansa. Don haka duk matan garin nan ba su san mai kuɗi ba ne shi. Don haka yana yin gwaji ne domin ya gano cewa wace ce za ta so shi so na gaskiya, za ta so shi a yanayinsa. Daga baya sai ya nuna siffarsa ta asali. A yanzu haka ina da lambar wayarsa. Zan baki, ki buga waya ki kirawo shi, ki nuna masa kina son sa. Amma fa kada ki nuna masa cewar ke ce wacce ya miki tayi, kika ce a'a. Domin idan ya gano haka ya fushi, to fa za ki shafa wa ragowar dubban mutane da suke moriya a ƙarƙashinsa. So ma kin musu barin gari.
Kada matsala.
Yawwa, sannan kuma ni ma idan har Allah ya sa wannan al'amari ya daidaita, to fa kin gani ma in Allah ya da zan samu kwangilar da nake nema a wajensa. Ko ba haka ba ne? Domin dama dai na san tunda har ya furta yana son ki, to ni fa ina ba ni ba magana irin wannan da ta shafi wannan al'amari na aure tsakanina da ke. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in dai har ya karɓe ki, to ke kin tsere sa'a. Ba ma ke ba, wasu ƴan uwa da abokan arzika ma sai sun amfana da ki sanadiyarsa. Ne miki fatan alkhairi. Yawwa, a daure yanzu kowa yake baki lambar.
Ga wayan nan.
Ai, kuma ku zo warwarewa. Ku zo su kankama. Nan gaba ni za ka sai mana, ba ku za ka riƙa ba.
Gaskiya dai kam.
To ta wasu hanya ma suka samu kuɗi suke mana wulaƙanci. Don tana ce, ni da zama mijinta.
Ai wato yarinyar nan da tunda na bata lambar nan take cewa ai sai yanzu ma zan je in ƙara sa kati sosai domin na yi magana domin ya fahimce ni.
Ni ma zan yi kuɗin tunda da harkar da tana yi cikin ɗan lokaci saboda ta yi bindiga.
Gaskiya jin ita ce. Ita ga.
Wannan mace.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ban gane mai magana ba.
Ni ce Aisha.
Aisha, ki dai ban gane ki ba.
Ina so ka ɗan bani dama ko lokaci in zo inda kake sai mu yi ɗan wata magana.
Ki ba da ba. Da Allah ki haƙuri saboda ina cikin uzuri. Amma sai na ga lambar ki idan na ɗan samu kai na wani ki san da. Assalamu alaikum. Sai anjima.
Ko amince ban sani ba, amma dai bari in shirya yanzu in tafi gidan. Na je na zauna a falon shi ya dawo ya zo ya gani, ai zai amince ai. Zan masa ladabi yanda yana gani na kawai zai faɗa. Bari in shirya in tafi gidan.
Gaskiya Labaran ba ƙaramin ɗan duniya ba ne kai. Kaga yadda ko wani makale murya kamar wani irin hamshakin mai kuɗin.
Ina haka. Haba Alhaji, sai in bata da zuran murya ta saba ji, ta gane cewa fakirin nan ne da ta sani. Ai murya masu kuɗi sai an kumbura ta.
Gaskiya ne.
Saboda isa da izza.
Eh man, ka san fa ka ji yadda take fama wani abu.
Cikin awa ɗaya. Kin gama min zazzaga kin ce ba kya so na, amma gashi daga jin ina da kuɗi har ta karkato. Ga ladabi ga kai ka kai. Kika ce mutu ki faɗa cikin wannan kuwa?
Ka san fa su mata fa kaji ne sai da tsaba.
Malam, wato nisabu ba su san rijali ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ke da magara.
Kai, Allah, Allah ka ba mu kuɗi, ka ƙara mana kuɗi.
Ɗan zuwa wanki.
Allahu akbar kabira. Allah ka mana arziki, Allah ka ba mu tarin dukiya.
Amin ya rabbi. Amin.
Mai albarka.
Amin.
Dama ina so in magana. Ka yi haƙuri ne. Kwana. Ina gajiya. Na zo da ɗan magana ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
A ban gane mai magana ba.
Ni ce wanda na kira ka na ce ina zuwa Aisha.
A baiwar Allah. Da gaske sunan ki Aisha?
To sunana ba Aisha ba gaskiya.
A kamar ma na san muryar nan nake ji.
Ka yi haƙuri. Ɗan magana ne ɗan kaɗan wanda za mu yi shi da kai. Ka yi haƙuri.
Kinga, wani abin da yake so ba zai yi ba gaskiya. Ba na jin za mu iya haɗuwa da ke. Gaskiya na da abubuwan da nake da su a gabana muhimmai. So gaskiya ba na jin za mu iya haɗuwa.
Ka yi haƙuri.
Ki yi haƙuri sai an jima. Kuma za ta fito. Bari ka ga laɓe.
Wannan dai ba zuwa zai ba tun da na ga haka. Bari dai in tafi.
Hello? Na ce ba matsala ba ne. Miliyan 150 ne kawai. Miliyan 150 kuma kaga ba zai zama wani issue.
Salamu alaikum.
Kaga miliyan 150 kawai in ka siya ka siya, in baka siya ba kawai ka bar min kayana. Ina da su sun fi guda 500 kawai wanda yake da buƙata. Ya abu shikenan. Assalamu alaikum.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Me ya kawo ki kuma me sake dawo da ke?
Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya don Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma me yi kaki me da ke?
Ni ce nake kiran ka. Na ce da kai, ka ce da ni za ka kira ni, kuma baka kira ni ba.
Na zo na kira ka kuma ka ce ba Aisha ba ce, na ce maka eh ba ita ba ce. Ni ce nan nake kiranka a waya. Ba Aisha ba ce. Tayin da ka min ne na amince da ita. Shi ya sa har na biyo ka. Don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka. Saboda na ga matanka ba ta kyautata maka. Tana bala'in wulaƙanta ka, ni kuma hakan ba na jin daɗin shi. Shi ya sa da na je na zauna na yi tunani, sai na ce to ai ya kamata in zo in karɓi wannan tayi da ka mun, kuma ni ma ina son ka. Kuma kar ka ganni ko ni 'yar talakawa ce, ka ce wai ba za ka amince ba, ni ina son ka ko a yanzu a ɗaura auren. Da abin ne na kalle shi kamar matsayin cin amana. Sai zo kuma na zo na yi tunani na ga ai ba cin amana a ciki. Aure fa shi raye sunna ne fa. Ƙawance za mu ci gaba da ƙawancenmu a cikin gida idan tana so.
Larai, banda kin haɗa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gaskiyar magana kina riga na bata kenan. Dan ba na abu nake kwaɗayi ba. Fahimta nake kina da tarbiyya. Idan mun haɗu koya duk da abin da matata take mun zan ga ke kina ladabi, kina gaishe ni, kina da sauransu. Na ɗan bincika na ji cewar ke ɗin ƴar mutunci ce. Ya sa ni har na ji ina da sha'awar na ga na aure ki dan a zauna lafiya saboda a samu wancan matsalar, maganin wancan matsalar. To amma kawai saboda kawai ana min kallon talaka ba ku san matsayina ba. Shi sa ita tana min abubuwa na rashin kyauta, ke ma da na zo gurinki sai kika ƙi ƙasa ƙasa kika nuna har da cewa zaki min ihu. Wani abin ya min ciwo. To haka sai na ga me amfanin sai na zo na sake wata magana da ke. To amma dai tunda yanzu na fahimci manufofinki, ina ganin ba damuwa. Dole zan yafe miki. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Zan haƙura, zan bari. Zan aure ki, ba damuwa ba ne. Amma ki sani, ke ma auren namu da ke ya zamanto sirri, ba na so a ci gaba da bayyana matsayina har zuwa wani lokaci. Tunda kin ga ita Sahura yanzu ba ta nan. Kafin ta dawo, mu lallaɓa mu tafi a haka auren komai irin yadda talaka fitik yake, to ni ma haka zan yi. Yawwa, duk wani abu na ƙasƙanci a auren talaka irinsa za mu yi a auren mu. Yawwa, idan ta dawo daga baya, in ta kwantar da kai shikenan ta ci arziki, idan kuma ta yi ba daidai ba ta tafi, sai mu bayyana kanmu kawai, sai kikin dandali arziki kawai ke ma ki shana ki fanta ma. Yawwa, tunda ni dama buƙata ta in samu mar'atu saliha, in samu mata ta gari a matsayina namiji na gari, a ce matata tana tantarbace ta aikin ga akwai mushkila. Saboda haka su ma iyayenki sai ki musu bayani, ina nufin ba na so su san matsayi, in dai ba sun matsa ba to sai ki gaya musu, amma su ma su zamto su kama bakin su kar su bayyana komai kafin lokacin da Allah zai sa a bindiga, kafin lokacin da za a bindiga da dukiyar ta bayyana kowa ya sani.
Ba matsala.
So ina ganin ba damuwa, za ki iya koma gida ki je ki iyayenki bayani, ki gaya musu cewar ga abin da ake ciki, ni ban damu ba yau ko gobe a ɗaura auren kawai ki tare a wuce gurin, don ni ba zan tsaya jinkiri ba. Saboda zaman haka ba zan iya shi ba da mata a gidana. An fahimce ni.
Ba matsala, na gode.
Ce masha Allah. Shikenan ki iya tafiya saboda bai kamata mu daɗe a nan ba, kin ga an ga kin shigo kuma mata ta bata nan ba a ɗaura ba, a gama muna tare da ke kin daɗe a cikin gidan komai zai iya faruwa mara daɗi.
To shikenan sai an jima.
Yadda kuka shawara sai ki sanar da ni. To madalla, to madalla. Na kuwa sani nawa shi ne daidai.
Salamu alaikum.
Alhaji Allah. Salmanu, komai fa ya kan kama fa, al'amura sun ɗau saiti.
To ya aka yi? Ai dama na gaya maka wannan fa wannan shirin da aka yi, wannan ɗora ta da aka yi a keken ɓeran nan dole na san ta hau.
Nan fa da ango kake magana wurin gaya maka. A'a, ni fa yanzu fa ina kyakkyawan zaton fa za a ɗaura auren nan.
Haba da Allah, ka ce komai dai ya daidaita gaba ɗaya.
Nan fa da ango kake magana wurin gaya maka.
To shi kenan, ai shi sa ma na fara kiranka da ango ango ne.
Ba a nan gizo ke sakar ba. Yanzu dai komai zai mutum da duk na riga na kora mata duk bayanin da ya kamata in kora mata, amma matsala ta ɗaya Kazar da za a tare da ita ka san dai ba mu da kuɗi. Yau kuɗin yarinyar nan ta bayar ka san zuwa aka ɗan biya bashi. Yanzu gurin Tanimu gashi kawai za ka je ka san yadda za ka samu mana kaza da kwalwa da za ta tare da ita yau da dare. Yau mu zama stand by idan sun amincewa a ɗaura kawai a tare don ni na fi son a yau. Yayi nisa aka gobe.
Eh to gaskiya fa ka san akwai kuɗaɗe fa da yawa ka. Ka san gaskiya yanzu ba lalle ne ba da wannan abun ba. Tunda kaga 5,000 din ma fa ta wancan lokacin ba fa shi aka ba.
To haƙuri za a bashi ai rai sunna za a yi kai mu ko rabi ce ya ba mu ba sai guda ba. Ba matsala. In dai an shiga da kaza a shiga ba kaza shi ne matsala ni ma na ji ba ban ci ba. Za a biya shi. Da harka ta kan kama ba shi kenan ba. Yaran da sana'a suke yi. Za a ci a harkar nan za a ci hannu kayan zan riƙa bayarwa kai ma ba dan naka abin nan ba da su a riƙa hada. Ba shi kenan ba mutum da sana'a ta ki samuwa Allah ya ba matan mu sai su yi mana.
Ba matsala ne zan ga yadda za a yi so sai a samu a siyo.
To shi kenan sai na shigo.
Da wani baka da dama.
Kaga ka ƙara kira na da labaran ka ce ango. To godiya nake yi. Ni ba daga nan fa sai tariya alaji. To godiya nake. Assalamu alaikum.
Wai sai ki dole babu Allah al'amarin ki. Kuma mata wai akasari ce wai me akwai shi ne. Kenan.
Hello ƙawata.
Ya aka yi ya gari?
Wallahi lafiya lau, da fatan kina lafiya.
Kwana biyu.
Masha Allah. Kin ko ga ina ta son na dawo gida, ina son na dawo amma babban matsalar shi ne ban gama ziyarce-ziyarcen da zan yi ba nesa.
Ai kar ki damu ƙawata. Ki ci gaba da ziyarce-ziyarcen ki kawai. Amma dai kaya za a ci gaba da bayarwa. Kuma za ki ci gaba da ganin alert. Amma kuma ina gani kamar daga yau ba za ki ƙara samun wayata ba. Amma kuma za ki dinga ganin alert.
A ƙawata ki ƙara samun farin ciki a zuciyata to shi kenan ba matsala. Kin san na yarda da ke sosai, ina da amana fiye da yadda ba a tunani. Shi yasa nake yin ki wallahi.
Eh na gode amma akwai wani ɗan uzuri ne da zai same ni. To shi ne nake so in kashe wayan. Ba na so kowa ya dinga samu.
Ba damuwa in dai za a ga alaƙa ma alhamdulillah ba ki da damuwa.
Ba ki da matsala, ba ki da matsala.
To shi kenan sai an jima.
Auren nan da dan ɗan ta bar shi ta tafi, ni kuma zan lallaɓe shi in shiga ɗaki. Ta zo ta ce za ta dawo, ni kuma ya zan yi? Ta ci zamanin ta ya wuce, ni yanzu nawa zan ci. Ana zaune ƙalau an aure an yi an gama.
Na sarki da yawa Allah. Me zai samu yanke fata?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarsu ta ango. To dan na gama raka su. Kuma na ga fuskar nan da abu da take ya kuma aka kuma lulluɓe ta. Bari dai in buɗe ka ta. A'a. A'a kaki. Lare lare larawa. Ba zan karasa gaban ba. Masha Allah. Kai. Kin ga abu kaman wasa ko har ya tabbata.
Zuwa. Wallahi ni ma Allah Allah nake yi.
A'a, ki ce ke ma da mace aka maki ki. Ki ce da mace munafunci ne kina so ki wanke ka a kasuwa. To fa ni ayi mace na zo kin sani ni bana wasa da zuba.
Ni ma yunwa nake ji.
Ai shi kenan ke gari ce dama mu yanzu ina wani sauran kunya kunya ni ai kin san na fi kauri ga nama ina ake da ba abin nan ko ba ki gan shi kadan kike za mu saboda ba mu so mutane su gane cewar akwai matsala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila. A wato abin da nake so da ke Larai, ayi biyayya
Eh, na'am. To,
babu jayayya. An fahimci ni ai.
in Allah ya yarda.
Yawwa, ai iyayi abin da duk miji ya ce ayi ayi ni na yi bari na bari. Kenan sai suna lafiya. Ki ji, ki ji, ki gani
Ki ƙi gani, ki toshe kunnuwan ki gaba ɗaya. Duk abin da wani zai ce miki in dai ba ni ba ne, ki ce a'a. Duk abin da zai ce a'a, ki ce abin da labaran ya ce. Cikin zuwa lafiya. Kun san kina ai. Ki ta haƙuri. Duk abin da ki gani yanzu idan daga yau ba a ƙara cin kazan nan ba, kada ba za a bai ɗaga miki hankali. Ke kin san da yake tare. Ko ba ba? Da zarar kuma ya kankama, al'amura za su dawo daidai. Sai Allah ce haka, ko haka ba. Ko waye zai zo, kar ki gaya masa waye ne, ba ruwanki. Karɓi idanun.
Na rufe.
Kun fahimci ni ko? To buɗe su, ki ci cin kaza. Ci gaba da ci, ba shi da tarnaƙi. Duk abin da ake da buƙata a gidan aure za ki samu a gurina insha Allah.
Ni kuma Allah ya zan zama mai ladabi a gurinka.
Alhamdulillah ala zalika shine abin buƙata. In ji za a yi haka, to ni dai yadda kika ga ina sarrafa kazan nan, ina gutsurarta ta raina, to haka za ki samu dama ke ma ki gutsuri duniyar ki da tsinke da cokali ki saka feta. In dama mace ta gari nake nema. In kuwa na samu me ba zan ba.
Za ka samu.
Zan yi bindiga da dukiya. Za ki ga abubuwa kala kala da biki da zamanin su ba a rayuwarki. Allah mun gode maka.
Allah abun godiya.
Mun gode.
Na gode Allah da ya bani miji kamar ka.
Allahu akbar kabira tukunna ma. Ke nan gaba za ki bayani. Ba yanzu ba ma tukunna. Nan gaba za ki faɗa. Za ki gane wa kika aura. Za ki gane. Za ki gane wa kika aura. Abuwa wa. Allahu akbar kabira. Allah abin godiya. Bismillahir rahmanir rahim.
Tashi gari ya waye.
To wanda abin amarya, kin manta cewa na tashi na yi sallah asuba sannan da na fata.
Haka ne, amma ka tashi dai saboda ka zo ka ɗan watsa ruwa sai ka karya.
To ai ni da ina ganin ki ma gaba ɗaya ma ƙoshi nake ji, ba na jin ma ina jin yawa. To da ya an fara mana girki kenan. Wato wasu dai na daban ne. A'a, kai. A wasu ta ango mai daɗin tuwo. To ma fi miskila, bari in tashi ɗan watsa ruwan. Sai na fito ko? Ki je ki ɗora ki ƙarasa girkin naki ni kuma sai in shiga ban ɗaki.
To shi ke. Sai ka fito.
Kai. Gaske ne ba. Kai. Idan nan. Ki wata. Watsa ruwa. Ci. Ba ma ina abinci yanzu ai kuma. Bismillah. Saura, daga ina?
Honey.
Honey kuma.
Saura. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaushe kika zo da ba ki gaya min cewa kina zuwa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Larai. Haba dan girman Allah. Daga hayan kaya sai ki haye.
Ya haka ya daga haya sai zaki je ki ce za a ba haka ba ne. Ba nan kai kike mai dan iska. Ba wai abin nan ba da kika ganta sakura da kika ga Lare a gidan nan ba wai yawan ta zubar ta zo ba auren ta na yi. Yawa kada canja min suna ba dan iska ba ne ni. Kin ga kar ku yi min ganganci. Bari in gaya miki. Me kike amfani da dama? Ba talauci na ba da shi kika amfani kika riƙa tuburbuɗa ni kika riƙa min abin da kika dama. Idan san da kika sa kafa haka kika tafi, san da kika sa kafa haka kika dawo. Ni kuma kika tafi kika bani, ki fa kika bani ma da amfani. Haka kika ce me amfanin kullun riƙa dawa gida ba abin da zan miki. To ita kuma ta gana da amfani. Ta karɓe ni, ta zo ta adana ni, ta mutunta ni. Tsakanin da Allah kin tafi kin bani ni kadai a gida ko tunani biki ba. San da kika dama sannan zaki zo shikenan duk komai ta banjan banjan. Ni kuma na ga ba zan iya ba. Yarinyar nan na duba na ga ashe mutum ne kirkici kuma za a iya rayuwa tare da ita. Ko ba haka ba? To abin da kika yi amfani da shi na talauci na yasa kika yi min ba daidai ba. Ba ni da abin da zan saka miki da shi sama da ni kawai aure ƙawarki. Tun da ba kun fahimta juna. Kin ga al'amarin zai zo da sauƙi kenan.
Dama maciya amana ce ke?
Ba matsala.
Ina miki kallon ƙawata aminiyata. Daga tafiya sai ki aure mun miji haka ake yi? Eh? Daga in ji alert. Kawai ke kina she kina nan kina haɗa alert ɗinki abi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba kin ɗauka mijinki talaka ba ne? Kin tafi kin bar shi, ni kuma na ga ba talaka ba ne, shine ni ma na shigo. Na ga kina wulaƙanta shi, shine ni kuma na shigo don in zo in adana shi ya samu kwanciyar hankali. Ni kuma na ga gurin zama.
To in na wulaƙanta shi ina ruwanki? In ba dama da kwai abin da dama kika shuka a ƙarƙashin kaza ba. Dama zuwa gidana da kike yi munafunci ke kawo ki cikin gidana. Harin mijina dama kike yi, to gidan nan ya fi ƙarfin ki, wallahi wallahi ba za ki zauna cikinsa ba.
Kin ke kuma ai tunanin ki hamshakin mai kuɗi ne ni ko shi za kika biyo to ke ma kin kama kafa wala yanda kika san haka nake har yanzu bakiri ne ni ban da ko sisi ko kaza da kika ci jiya bashi aka ciyo.
Baka da ko sisi?
Iri ne ni.
To ni kan ba zan zauna ba.
Saurara. Kai na sa'o ku ke yi rijalu mun san komai ƙyale ku kawai muke yi kar muke kallon ku saboda haka wadda duk ta shigo gidana ban ga uban da ya sayar wanda ita ba igiyoyin ku uku ranges suna nan ba inda za ku je kuma ni yanzu ba ni da damuwa saboda da ba ni da sana'a yanzu na san mata na dukan sun iya sana'a saboda haka in na ga daman da tiki bacci na dole a bani in ci yawa ahai ya rage naku ku daidaita ku zauna lafiya ni dai ba da zan saki yawa a gidana ne.
Dama ni na saba zaman talaucin da kai sai dai ita kuma.
Ni dai ba zan zauna ba.
Ko ba haba hajiya kai kun san rijalu kuwa? A ake yi rijalu a zauna lafiya yawa kai na sa'u ku ke yi rijalu muna sa da ku. Ya ishe ku izina kun san rijalu kuwa? Ko kun san waye rijalu? Sa'u dawa.
Wato, ai maganin ku kenan. Maganin ku kenan. Ya kamata ku dinga auren Allah.